Dame shi ko ana karatu an dame shi, kai wani lokaci in suna games, abin games su ya fada cikin gidansa, shi zai zo ya ɗauko ya kawo musu ba tare da ya yi korafi ba. Wannan kuma ba wani bane illa Mr.
Matthew Anolu.
Matthew Alolungo.
Anolungo.
A takbir! Makwabcin Ulin Nuha ne, makaranta inda take temporary site, kuma yana iya ƙoƙari wurin zamantakewa da ɗalibai da kuma malaman makarantar gaba ɗaya. So an karrama shi ne saboda a nuna wato godiya da appreciation na irin da ke karramawa. This is in appreciation of the kindness displayed by and good neighborhood by Mr. Why? Mr. Why? Mr. Matthew Anolungo. He's a neighbor to Ulin Nuha Boarding School, their temporary site, and he has been always helpful, very peaceful.
Kind.
His kind gesture is worthy of emulation, actually, because Mr. Matthew, even at the time of games, if students are playing and peradventure their ball or anything or object will slip in his hand, he will be the person to pick it out and give it to them, and he has never complained of any kind, not to show it in his face. We are saying thank you on behalf of the Muslim community of Dantata Housing Estate, Abdulkadir Dantata Housing Estate. We are saying a very big thank you, and we really appreciate. And may Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless this estate and Ulin Nuha as well, inshallah. Quickly, na je mai sarauta, why next?
Can Hajiya Mariya. Hajiya Mariya.
Next is our special guest, Hajiya Maria Ali. She is received her award actually saboda irin ƙoƙari a wannan fara na kira shi taimakawa wa musulunci da kuma ita wannan makaranta ta Ulin Nuha. Hajiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Malam Musa, za a mika next award insha Allah. Na Hajiya Mariya wannan.
Eh, yanzu za a amsa shi a can. Akwai ga gidan Alhaji Nasiru Abdulkadir Ɗantata. Shine next. Alhaji Nasiru Abdulkadir Ɗantata.
Okay, to. Bari ya ce wannan.
Eh, ka sa a ciki za a
Dala.
Everyone here for the honor given to me and allowing me to this first time in my life of entering mosque inside. It's a very great experience for me. I will never forget it in my life. And they are very good neighbor. When the other school is there, they are with us. When they come, they are with us. And they are teaching word of God to our children, making them to grow in the fear of God. So there's no reason of being worried or whatever. So it's common understanding. I don't see it as a big deal on my side. So for me to be here to honor, honestly speaking, I'm so glad and I'm so happy. That's the unity that keeps us together in this estate. My chairman is here, my other chairman is over there. So I greet you, sir. So we are very happy. We are one family and we are very happy. Thank you very much. I will support the program with 200,000, please. Let me make a little.
Allah.
Thank you, thank you, thank you, thank you. I'm grateful. So send it.
Wannan wani ne Malam? Nasiru Abdulkadir.
Masha Allah, wato wannan makwabci na Ulin Nuha ya ji daɗin karrama shi da aka yi. Ya ji daɗin karrama shi da aka yi. Allah ya taimaki mai sauƙi yawa ranka da zai jaza ranka da muna godiya.
Nasiru.
Wato ya ji daɗin karrama shi da aka yi, kuma ya ce yana zannan lafiya da ɗaliban Ulin Nuha. Ya ji daɗi, kuma ya ce dama abin da suke koyarwa abu ne na abi Allah kuma ya zanna lafiya. Kuma ya ce ya ba da ₦200,000 ma ita wannan makaranta saboda yanayi da ci gaba da gudanar da ita insha Allah. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara kuma dankon zumunci. A gurguje na labaran kira Alhaji.
Mahmud Mamman PS, Permanent Secretary, Federal Ministry of Power, wanda kuma mai next award shi ne Alhaji.